ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan darasi namu na huɗu a cikin wannan littafi Sharhu Usulil Iman na Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin. Jiya a ina muka tsaya ne? Jiya muna cikin magana akan imani da mala'iku. Yau za mu tashi daidai kan gabar da malam ke magana akan samaratul imani bil mala'ika, wato amfanin da ke cikin imani da mala'iku. Idan mutum ya yi imani da mala'iku, ita wannan aƙida menene amfani da za ta gadar wa mai ita a cikin zuciya? Shine abin da za mu tashi a kai. Me ya ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الشيخ محمد بن صالح العثيمين في كتابه شرح أصول الإيمان: والإيمان بالملائكة يثمر ثمرات جليلة، منها الأولى العلم بعظمة الله تعالى وقوته وسلطانه، فإن عظمة المخلوق من عظمة الخالق.
Jamil.
الثانية شكر الله تعالى على عنايته ببني آدم، حيث وكل من هؤلاء الملائكة من يقوم بحفظهم وكتابة أعمالهم وغير ذلك من مصالحهم. الثالثة محبة الملائكة على ما قاموا به من عبادة الله تعالى.
Jamil. Akwai dangin amfani manya-manya dangane da imani da mala'iku. Ɗaya daga cikin amfanin al'ilmu bi azamatillahi ta'ala, wato gane ko ilmantuwa da girman Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wa quwwatihi da kuma ƙarfinsa, wa sultanihi da ikonsa. Fa inna azamatal makhluq min azamatil khaliq, domin idan abin halitta ya zamanto babba, to yaya wanda ya halicce shi din zai zama? In babu aula ya zama babba, tunda mala'iku suna da girman jiki bisa ga yadda muka gani da kuma girman halitta, to ballantana kuma wanda ya halicce su shine Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan idan mala'iku suna da ƙarfi, to yaya ƙarfin wanda ya halicce su? Idan mala'iku suna da wani iko da Allah ya ba su na cin tazara mai nisan gaskiya a ɗan ƙanƙanin lokaci, to yaya iko na Ubangiji kuma zai zama? Wannan shine fa'ida ta farko da mutum zai samu. Asaniya, fa'ida ta biyu, shukrullahi ta'ala ala inayatihi bi bani adam, yi wa Allah godiya bisa ga kulawarsa da ‘ya'yan adam, ‘ya'yan adam, ɗan adam. Haisu wakkala min ha'ula'il mala'ikati man yaqumu bi hifzihim wa kitabati a'malihim, ta yadda Ubangiji ta'ala ya wakilta cikin mala'iku waɗanda suke tsaye wajen kariya ga ɗan adam. Inda Allah ce lahu mu'aqibatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Wato ɗan adam yana da mala'iku gaba gare shi da baya da shi waɗanda suke ba shi tsaro da umarnin Allah da izinin Allah, sannan kuma da rubuta ayyukan bayi, wa inna alaikum alhafizina kiraman katibin wa ghairi zalika min masalihihim, da waɗansu ayyukan daban ba wannan ba cikin abin da ya zama maslaha ga ɗan adam. Yanzu kamar yadda aka wakkala Mika'il ya zanto shi ke kula da saukar ruwan sama, to aka ga ruwan sama wani abu ne wanda dukkan halittu suke amfanuwa da shi, ciki har da ɗan adam. Wato duk wannan na nuna kulawar Allah game da halitta subhanahu wata'ala. Imanin wannan zai gadarwa da mutum wannan fahimtar. Fa'ida ta uku, mahabbatullahi mahabbatul mala'ikati ala ma qamu bihi min ibadatillah. San mala'iku saboda yadda suke bautar Ubangiji, domin idan kai bawan Allah ne na gari, kakan so ka ga dukkan wani bawa da yake bauta ga Allahnka da kai yadda da shi a matsayin ilahu. Wannan ke sa ake samun ƙauna tsakanin mummuni da mummuni, ba wajen suna musayar kyauta wa juna ba, a'a, dan saboda kaga wannan mummuni ne mai bin Allah, mai bin manzon Allah, sai ka ji kana ƙaunar shi dan wannan. To da haka ashe mala'iku suna da kaso mai tsoka na ƙaunar dukkan wani mummuni, ba dan komai ba sai dan kasance wasu bayi ga Allah masu bauta gare shi, ba sa girman kai, kamar da makaranta jiya, wa man indahu la yastakbiruna An ibadatihi wa la yastahsirun, ba sa gajiya wajen bautar Ubangiji. To wannan sai ta sa mu kaunace su. Wannan fa'ida ta uku kenan.
وقد أنكر قوم من الزائغين كون الملائكة أجساما، وقالوا إنهم عبارة عن قوى الخير الكامنة في المخلوقات، وهذا تكذيب لكتاب الله تعالى وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم وإجماع المسلمين. قال الله تعالى: الحمد لله فاطر السماوات والأرض جائل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع. وقال: ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم. وقال: ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسهم. وقال: حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير. وقال في أهل الجنة: والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Malam ya ce an samu wasu mutane min za'ighina, cikin karkatattu ko fantararru, daga zaga ya zigu zaigan, azzaigu shine almailu anil haqq, mutumin da ya kauce wa gaskiya. Da haka azzaighun waɗanda suka kauce wa gaskiya, fa man ladina fi qulubihim zayghun. An samu waɗansu cikin fandararrun mutane da suke inkarin kaunal mala'ikati ajsaman, kasancewar mala'iku halitta ne masu gangan jiki. Suka ce a su ba su yarda da wannan ba. Wa qalu innahum ibaratun an quwal khairi alkaminati fil makhluqat. Suka ce ai babu wani abu sunan shi mala'ika wanda yake da gangan jiki, yake kaiwa ya komo, yake da wata sifa ko fuffuke ko ta, duk babu wannan. Abinda ake nufi da mala'ika shine janibi na son alkhairi da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta a jikin halittu. Ɓangaren san alkhairi to shine mala'ika, kamar yadda ɓangaren san sharri to shine shaitan. To kaga ko a bisa ga wannan zancen kowane ɗan adam ya iya zama mala'ika, ya iya zama mai shaitan. Yayin da yaje yana son alkhairi, sallah, azumi, zakka, karatun Qur'ani, da'awa, al'amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar, da kyauta da kyautayi da afuwa da rangwame, to wannan ta'assar bi janibihi al mala'iki, to kamar ya tasirantu kenan da janibin sa na me, na mala'ika. Domin kowal khair wata fawa ce ta alkhairi alkamilatu fil makhluqat, wadda take cikin, wadda ta boyu a cikin halittu gaba ɗaya. To wannan kaga wannan ko shakka babu inkarin mala'iku ne kawai, kamar sun ce babu ne kawai, dan suka ce ba wani abu ne mala'ika ba sai wannan. Sai ma ya ce wa hadha takzibul li kitabillahi ta'ala, wannan ƙoƙari ta littafin Allah ne mutum yayi wannan aqida, wa sunnatu rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, ha kuma ta sunnar Manzon Allah ne, wa ijma'il muslimin, ta ijma'in musulmai ne. Saboda me? Ga ayoyi da suke nuna lalle akwai mala'iku, kuma lalle mala'iku gangan jiki ne su, halitta ne masu gangan jiki da ke kaiwa da komowa wajen zartar da umarnin Allah. Farko akwai aya cikin suratul Fatir wadda ita ce ayar farko da Allah ce alhamdulillahi fatiris samawati wal ard, wato dukkan yabo ya tabbata ga ubangijin da ya kage halittar sama da ƙasa, ja'ilal mala'ikati rusulan, wanda ya sanya mala'iku su zama manzanni. To kaga ashe gangan jiki ne su, tunda har sun zama yan aiki, a aike su su je su dawo. Halittu ne masu rai da masu motsi, masu kaiwa da komowa. Yasa suka zanto manzanni ko jakadu uli ajnihatin, ma'abuta fuka-fukai. Ajniha ala wazni af'ila, jam'i ne na janah. Janah wato fuffuke ɗaya, ajniha fuka-fukai, ma'abuta fuka-fukai masna bibiyu, wa sulasa da uku uku, wa ruba da hurhudu. Wato cikin mala'iku akwai waɗanda suke masu fuffuke bibiyu ne, suna nan da yawa, ba wanda ya san adadin sai Allah. Akwai kuma masu fuffuke uku uku, akwai kuma masu fuffuke hurhudu. A cikin ayar sai Allah ce yazidu fil khalqi ma yasha, Allah na ƙari a cikin halittarsa irin abin da ya ga dama. Shi yasa muka karanta a jiya cewa mala'ika Jibril na da fuffuke nawa?
600. To kaga wannan ziyada din kenan, yazidu fil khalqi ma yasha. Wannan baya nuna kuma shine ƙarshen mai fuffuke, tunda manzo Allah ya ce dai mala'ika Jibril na da fuffuke 600 haka ya gani. To kila ko wani mala'ikan kuma fuffuken sa fa haka yawa, wani kuma kila yana da 500 ko 200 da wani abu ko 250. Tunda dai Allah ce yazidu fil khalqi ma yasha, sai kuma ya ce inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne kan komai. To kawo ko tunda aka ce suna da fuffuke, to kaga ashe halitta ne masu gangan jiki. Sannan da ayat da ke cikin suratul Anfal aya ta 50 da Allah ce walau tara idh yatawaffa allazina kafaru al malaika yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Walau tara, inda kai mai karatu zaka ga abin da ke faruwa, idh yatawaffa allazina kafaru al malaika, lokacin da mala'iku ke karɓar ran kafirai, yadribuna wujuhahum, suna dukan fuskokinsu, wa adbarahum, da duburarsu. Inda a ce zaka hango haka, to da kaga abin mamaki. A shahid cikin wannan aya, Allah ya nuna mala'iku suna karɓar ran kafirai, kuma wajen karɓar ransu har suna dukansu, suna dukansu a fuska, suna dukansu kuma a bayansu. To wannan lamari ne na gaibu, dan kar ka ce ah to ai ne ma'aikaci ne na nas, a hannuna wani kafiri ya mutu, ban ga wani mala'ika da ya shigo da kwa gidansa ya dake shi ba. A umurin gaibiya nu'minu biha wa la nudrikuha, dole mu yi imani da abin, amma ba lalle ba ne mu gani a da idan mu. A idan haka ne ai a gaban ka din ya mutu, kuma ka san cewa ba shi ya zare ransa da kansa ba, wani ya zare masa. To amma kuma baka ga wanda ya zare ran ba, to haka ba baka ga wanda ya masa duka ba kenan. Ko ba lalle ne ka ji karan dukan ba, ko shi kaga yana kuka, tunda umur ne gaibiya. Yash'uru bi zalika al'azab, lakinnana la nudriku hadha al'azab li'annahu amrun ghaibi. Yana jin tsananin azabar, amma mu ba za mu iya ganewa ba. Haka in ni'ima ce ake masa, yana cikin ni'imar, amma mu ba za mu iya ganewa ba. Hasali mummuni lokacin da zai mutu yakan mutu ma da gumin goshi. Gumin goshi mai ke nunawa daɗi ko wahala? Wahala yake nunawa gumin goshi a nan duniya. A wannan tawili ne Malam Ibrahim, daɗin mutuwa. Mutuwa tana da daɗi. Amma manzon Allah ya nuna wannan alama ce ta kyakkyawar cikawa. Sai dai mu gumin goshi a hukuncin mu na mutanen duniya kowa ya san mece ce wahala ce, amma kuma daɗi yake ji, sai dai ba ma ganin daɗin, ba ma kuma jin daɗin, saboda al'amari na gaibu, yadda Allah ya faɗa dole mai da shi. Da haka Allah ce falaula idza balagatil hulqum wa antum hina idhin tanzuruna ila man ila al-mayyit wa huwa yu'ani min ghamarat al-maut. Yana jin jiki wajen za a zare rai a jikinsa ko yana fama da abin nan, wa antum hina idhin tanzurun. Allah ce wa nahnu aqrabu ilayhi minkum. A lokacin mala'ikun mu suna dab da shi sama da ku, walakin la tubsirun, sai dai ba za ku gansu ba. A sai lamari ne na gaibu kenan. To da haka Allah ce walau tara idza tawaffa, da a ce zaka gani, iz yatawaffa alladhina kafaru almalaika, yayin da mala'iku suke karɓar ran kafirai, yadribuna wujuhahum wa dubarahum, inda a ce zaka ga wannan, la ra'aita shay'an ajiban, la ra'aita amran fadi'an, da kaga abu mai ban tsoro mai likitaswa, inda za ga lokacin da yake haka. Tunda ya za ga mala'ika na duka mutum hankalin kai kwanta kai din. To amma jawabin lauɗin an shafe cikin harshen larabci saboda ka'ida galibi yana daga cikin balaga shafe jawabin lau. In ka kawo shi baka yi kuskure ba. Ma'ana idan na ce lau qara'ta hadha alkitab lawajadta fa'idatan azima, kaga lau qara'ta hadha alkitab, kaga wannan lau shartiyya, qara'ta hadha alkitab fi'l shart din kenan ko jumlatu shart. Law wajadta fa'idatan azima, wannan ya zama shine jawabin jawabin shart, jawabin law kenan. To ka'idar larabci zai iya cewa law qara'ta hadha alkitab kawai sai in shiru, ma'ana abin ya fi ƙarfin a faɗa. To shine sai Allah ce walau tara allazina kafaru walau tara iz yatawaffa allazina kafaru almalaika. To kaga ba sai ya ce bal ra'aita amran azima, sai aka yi shiru aka ƙyale jawabin nan dan kai tunanin duk abin da zaka yi tunani na wahala ya wuce nan, ya fi ƙarfin a faɗa, ya wuce tunaninka, ya wuce iya ganinka. An gane ku?
Walau tara izu qifu ala nari faqalu ya laitana nuraddu wa la nukazziba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Law ra'ayta dhalik la ra'ayta amran aziman. Amma sai Allah ya shafe abu. Walau tara iz wuqifu ala rabbihim qala alaysa hadha bil haqq qalu bala wa rabbina qala fadhuqu al'azab bima kuntum takfurun. Kaga nan ma jawabin law an shafe shi. Shine wani malami yake cewa idan da za a ambaci jawabin law din to da an yi masa iyaka, amma tun da ba a ambace shi ba kenan ba a yi masa iyaka ba, ya fi ƙarfin khayalinka. An gane ku? Haka faɗin Allah, walau tara idh zalimuna fi ghamaratil maut wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum. Kun ga wannan ma kamar wancan ne. Walau tara, inda zaka hararo ko ka hango, idh zalimuna fi ghamaratil maut, yayin da azzalimai suna cikin magagin mutuwa. Azzalimai a nan ana nufin kafirai, wal kafiruna hum zalimun, wato mushrikai kenan. Inna shirka la zulmun azim. Da a ce zaka hango azzalimai a cikin magagin mutuwa, wal mala'ikatu basitu aydihim, mala'iku sun shimfiɗa kannu, sun shimfiɗa hannayensu a kansu. Akan ce bastul aidi wani lokacin ana nufin kyauta, wani lokaci aka ce bastul aidi ana nufin duka. Siyakin zance shi zai tantance maka ma'anar da ake nufi. An gane ko? Da aka ce game da Allah subhanahu wataala yabsutu rizqa liman yasha'u, yabsutu me yake nan ma'anar bastu a nan gurin? Kyauta kenan. Yana bayar da kyauta, yana bayar da arziki ga wanda ya ga dama, wa yaqdir, yana takaitawa ga wanda ya ga dama, bai bashi da yawa ba. To kaga nan tunda aka kawo albast fi muqabalati alqadr alladhi huwa at-tadyiq, ya nuna albast ma'anahu al'ata. An gane ku? In yaskafukum yakunu lakum a'da'an wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu wa waddu law takfurun. Nan gurin kan bastul aidi me yake nufi? Duka. Tunda akwai qara'in da dama cikin ayar, in yaskafukum yakunu lakum a'da'a, dan adawa da kai kuma sai maka kyauta. Wa yabsutu ilaykum aydihim wa alsinatahum, sai kuma ce bisu'i wa waddu law takfurun. Alqara'in kulluha tadullu ala anna basl aidi ma'anahu fi hadhihi al-aya ad-darb wal iza, cutarwa ko duka kenan. Wal mala'ikatu basitu aydihim, da zaka hange su lokacin da mala'iku suka shimfida hannunsu a kansu, ma'ana suna musu duka, la ra'aita maran ajiba, da kaga abun mamaki. Suna cewa akhriju anfusakum, ku fito da ranku ko da kanku. Mala'iku suna musu gatse, wani dan adam ne zai iya zaro ransa da kansa kan ai ba shi. Wa qala ta'ala hatta idza fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu al-haqq wa huwa al-aliyyul kabir. Wannan ana magana ne kamar da hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, idan Allah ya yi umarni da wani abu a sama, zai yi umarni darabatul mala'ikatu bi ajnatiha khada'ana lillahi subhanahu wa lokacin da Allah ya umarni duk mala'iku sai su sauke fukafukansu don kaskantar da kai ga Ubangiji. Ma'ana lokacin da Allah ke magana ko yake umarni, kowa daga cikin su saboda jin tsoron Ubangiji kowa ma kusan ya riƙe da ya su yake ciki. Farkon wanda zai fara farfadowa shine mala'ika Jibril. Allah ya sanar da shi abin da yake so na wahayi. Mala'ika Jibril ya sanar da mala'ikun sama, mala'ikun sama ta bakwai su sanar da na shida, har zuwa na kasa har abin da ya to lokacin da aka kammala wahayin gaba ɗaya, za su tambayi juna, ma za qala rabbukum, mai ubangijin ku ya ce? Qalu alhaq, sai su ce ai Ubangiji ta'ala ya faɗi gaskiya. Ma'ana duk abin da yake faɗa dama gaskiya ne, don yayi wahayi. Shine nan Allah ke cewa hatta idza fuzzi'a an qulubihim, hatta idza fuzzi'a an qulubihim, har zuwa lokacin da za a kawar da tsoro daga cikin zukatansu. Fuzzi'a an qulubihim ma'ana uzila al-faza'u an qulubihim. Qalu ma za qala rabbukum, sai waɗansu sashi su ce wa sashi ma za qala rabbukum, mai Ubangiji ya faɗa? Qalu al-haq wa huwa al-aliyyul kabir. Kaga nan ma ana magana dai mala'iku gangan jiki ne, halitta ne, har suna magana da juna. Wa qala fi ahli al-janna wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Allah ya faɗa cikin kisar yan aljanna, mala'iku za su riƙa shigan musu ta kowace ƙofa cikin kofofin aljanna, suna cewa da su salamun alaikum bima sabartum, Abinci ya tabbata a kanku saboda haƙurinku. Fa ni'ma uqubad dar, ma dalla da kyakkyawan gida, gida da ya zama muku gidan ƙarshe shine gidan aljanna. Wa fi
وفي صحيح البخاري صحيح البخاري عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أحب الله العبد نادى جبريل: إن الله يحب فلانا فأحبه، فيحبه جبريل، فينادي جبريل في أهل السماء: إن الله يحب فلانا فأحبوه، فيحبه أهل السماء، ثم يوضع له القبول في الأرض.
Ci gaba, ci gaba.
وفيه أيضا عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا كان يوم الجمعة كان على كل باب من أبواب المسجد الملائكة يكتبون الأول فالأول، فإذا جلس الإمام طووا الصحف وجاءوا يستمعون الذكر. وهذه النصوص صريحة في أن الملائكة أجسام لا قوى معنوية كما قال الزائغون، وعلى مقتضى هذه النصوص أجمع المسلمون.
Mumtaz. Ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Abu Hurairah, Allah ya kare da a gare shi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: idza ahabba Allahu al-abda, idan Allah ya so bawa cikin bayi, nada Jibrila, sai Allah ya kirayi mala'ika Jibril, inna Allah yuhibbu fulanan fa ahibbahu, Allah na son wani, ka so shi. Fa yuhibbuhu Jibril, sai mala'ika Jibril ya so wannan bawa din. Fa yunadi Jibril fi ahli sama, daga nan sai mala'ika Jibril kuma ya yi shela a cikin ma'abota sama, cikin mala'iku kenan, inna Allah yuhibbu fulanan fa ahibbuhu, Allah na son wani, da haka kuma ku so shi. Wato za a shaida wa mala'iku haka kenan. Fa yuhibbuhu Ahlus sama, dukkan mala'ikun da ke sama sai su so shi. Thumma yudau lahu alqabul fil ard, sannan sai a sanya wannan bawa karbuwa fil ardi, a sararin duniya. Lafazin as-sama a nan gurin jinsi ne, ya shafi dukkan sammai guda bakwai, ko da ba a ce as-samawat ba za ka fahimci sama ake nufi. An fahimta ko? Sannan kuma kabul da Allah zai sanya wa bawa ana nufin auren mutanen kirki. Mutanen banza kan ai za su yi adawa da shi. Ina fata mun fahimta. Tunda zai ba wanda ya samu kabuli da karbuwa irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma tare da haka mutanen banza ba sun yi adawa da shi ba. Irin sa Abdullahi bin Ubay bin Salul cikin munafikai da sauran kafirai. Ashe kabul a wurin mutanen kirki, dan kar wani ya ga ya samu kabuli wurin mutanen banza ya ɗauka to wai dama tun daga sama abin yake. Sannan kabuli da za a so shi dan Allah ba dan kuɗin shi ba, kar wani dan siyasa da yake raba kuɗi ya ga mutane sa ta kai ai sai wani, sai kuma ya ɗauka shi ma dai abin ya samo asali ne daga sama. Yan hargowa irin waɗannan masu son mutum yau dan ya ba su gobe kuma su zage shi in bai ba su ba, wannan ai ba a izina da su. Ina ba za mu amma mutanen kirki zaka ji suna son mutumin kirki ko da ba su taɓa ganin shi ba, labarin shi kawai suke ji na ayyukan sa na alkhairi, sai su ji suna ƙaunarsa, gari ma bai haɗa su ba. Akwai mutanen mutumin da za ga mutumin kirki yana zaune a gari mai rinjayen mutanen banza, saboda haka sun tsane shi, amma sai Allah ya kai labarinsa da himmarsa da kwazonsa waɗansu wurare, waɗansu su ta ƙaunar shi ba mu su taɓa ganin shi ba, amma ga maƙotansu waɗansu suna adawa da shi. Wato ina son dai mu fahimci ma'aunin kabul din da ake nufi cikin hadisi. Wa fihi aidan anhu, da aka ce wa fihi ad-damir yaudu ila sahih al-Bukhari, anhu ad-damir kuma yana kuma zuwa gaba Abu Hurairah. قال قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إذا كان يوم الجمعة كان على كل باب من أبواب المسجد الملائكة. Manzo Allah ce idan ranar Juma'a ta zo akan kowace ƙofa cikin kofofin masallacin Juma'a za a samu mala'iku yaktubuna al-awwala fal awwal, suna rubuta wayar riga zuwa wayar riga zuwa. Mala'iku da rajistar su suna ta rubuta wanda ya riga zuwa a kowace rana ranar Juma'a haka suke dukkan kofofin masallaci. An gane ko? Fa iza jalasa al-imam, lokacin da liman ya shigo ce assalamu alaikum, ya zauna akan minbari dan ai kiran sallah sannan ya tashi huɗu ba. Tawaw as-suhufa, sai mala'iku duk su lullike takaddunsu. An gane ko?
Tsawawu ne ko tsawu? Ne to ya za mu karanta shi kenan? Ai tambayar gari kenan mu tattauna. Kai ka ce tsawu, ni na ce tsawau. Ai daga tsawa ya tsuwi. Wallahi na ga kafi ne gaskiya, ina jin kafi ne gaskiya, ban dai sani ba, amma haka nake tsammani. Tsawa ya tsuwi, amma fa kar ka manta daidai yake da rama, ai shi ne daidai yake da rama yarmi. Idan kuma su da yawa ne sai mu ce ramu ko ramau. Yawwa, kaga tsawa ya tsuwi tsawau kenan. Yau to amma ne tuttu da riga sun fi ilai sai su rikitar da mutum wani lokaci sai, amma idan ya mayar da su zuwa ga danginsu sai su fita. Da haka tsawau as-suhufa wa ja'u yastami'una dhikr, sai su lalle takardun su na rubuta rajistar da suke rubuta sunayen mutane, wane ya fara zuwa, wane ya fara zuwa, sai su ajiye kawai, su ajiye gefe guda. Kuma wa ja'u yastami'una dhikr, su ma su zo cikin masallaci suna sauraron huɗu ba. Abinda wannan ke nunawa akwai mala'iku, kuma daga cikin ayyukan su tsayawa a ƙofar kowane masallaci ranar juma'a don rubuta sunayen waɗanda suka riga zuwa, sannan masu bi musu. Daga cikin ayyukansu in limami ya shigo ya zauna kan mimbari ana kiran sallah, su ma sai su shigo su samu wuri su zauna cikin sahu don su saurari huɗu ba. Kaga kenan akwai su gangan jiki ne su masu kaiwa da komowa. Idan mutum ya ce bai da mala'iku duk ya inkarin wannan. Wato kaga wannan kuma a gefe ɗaya yana nuna mana muhimmancin halartar masallaci da wuri a ranar juma'a. Tun da dama an kasa sa'a din sa'a ce guda biyar. Manzo Allah ce duk wanda ya zo a sa'a ta farko kamar ya yanka raƙumi ya sadaukar, wanda ya zo a sa'a ta biyu kamar ya ba da sa bijimin sa, wanda ya zo a sa'a ta uku kamar ya ba da rago mai kahonni, wanda ya zo a sa'a ta huɗu kamar ya ba da kaza, wanda ya zo a sa'a ta biyar kamar ya ba da kwai. To wanda kuma bai zo ba sai bayan limami ya zauna kan mimbari, to shi dai ya zo juma'a amma baya cikin waɗancan ajujuwan na farko. Zai je samu sallar juma'a, kuma ya sauke farali da juma'a, kuma ya samu falalan ya saurari huɗu ba, amma baya cikin waɗancan wanda za a baiwa ko za su samu falalar kamar wanda ya ba da raƙumi ko sa ko rago ko kaza ko kwai. To waɗannan sa'a ya zami mu raba su, don kowa zai so a ce ya zo a sa'a ta farko, in bata yi mutu ya zo a ta biyu. Sai tsantsayi ne zai sa kila mutum ya tsaya ya zo a sa'a ta biyar wanda zai samu kwai. In ba haka ba kan ana maganar raƙumi na batun kwai. To shi ne waɗansu malaman suka ce ana fara kidayar sa'an ne daga lokacin da alfajir ya keto zuwa lokacin da limami ke hawa kan mimbari. Sai ka kalli awa nawa ne sai ka raba su gida biyar. Sa'a ta farko ta samu awa 1 da minti nawa, ta biyu ma awa 1 da minti nawa, haka dai. Ina fata mu fahimta. Waɗansu malaman suka ce a kidayar tana farawa ne bayan rana ta fito, fitowar da ba wai ta ɗan leƙo ba, ta fito ga ƙwallon rana ana kallo. To daga wannan lokacin zuwa lokacin da limami ke hawa kan mimbari sai ka kalli awa nawa ne, to sai ka raba su gida biyar. Kashin farko shine sa'a ta farko, kashi na biyu shine sa'a ta biyu, kashi na uku shine sa'a ta uku, har zuwa ƙarshe ila akhiri. Ina fata an fahimta. Wa hadhihi an-nusus sarihatun fi anna al-mala'ikata ajsamun la quwa ma'anawiyya. Waɗannan nassoshi a ƙarar suke cewa ashe mala'iku gangan jiki ne da ke kaiwa da komowa, ba wani ƙarfi ne ɓoyayye na ma'ana ba. Kama qala za'ighuna, kamar yadda waɗancan fanɗararru suka ce, wa ala muqtada hadhihi an-nusus ajma al-muslimun, bisa ga abin da waɗannan nassoshi suka tabbatar ne malamai gaba ɗaya ko musulmai suka yi ijma'i gaba ɗaya. To wannan mun gawa magana akan al-imanu bil mala'ika, sai al-imanu bil kutub.
الإيمان بالكتب. الكتب جمع كتاب بمعنى مكتوب، والمراد بها هنا الكتب التي أنزلها تعالى على رسله رحمة للخلق وهداية لهم ليصلوا بها إلى سعادتهم في الدنيا والآخرة.
Wato lafazin al-kutub jam'i ne na kalmar kitab, shi kuma kitab ala wazn fi'al bi ma'ana maf'ul. Akan ce kitab ana nufin maktub, rubutaccen abu kenan, shine kitab din.
Da haka hukunci daga cikin hukunce-hukuncen Allah ma ana kiran shi da suna kitab, saboda hukunci ne rubutacce. An gane ko? Dan Allah ya ce wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaikum. Kaga kitaballahi ana ai hukumullahi kenan. Da haka dai kitab ana nufin maktub. Wal muradu biha huna, abin da ake nufi da al-kutub a nan, al-kutub allati anzalaha Allah ta'ala ala rasulihi rahmatan lil khalq, tattattafan da Allah ya saukar bisa ga manzanninsa dan jin kai ga bayi, wa hidayatan lahum, da shiryar da su, liyasilu biha ila sa'adatihim fid dunya wal akhirah, dan da wannan za su shiryu zuwa ga arzikinsu na duniya da arzikinsu na lahira. Wato bin abin da Allah ya saukar na wahayi shi ke tabbatar da arzikin dan adam a duniya da kuma arzikinsa a lahira. Da haka Allah ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya. Ku bi abin da aka saukar muku daga wajen Ubangijinku, kar ku yi wani biye biye ku bi waɗansu waɗanda kuke zaton za su ji lamarin ku ba Allah ba, kar ku yi haka, ku dai ku bi Allah. Wato cikin bin Allah akwai arzikin duniya, akwai arzikin lahira. Na'am.
والإيمان بالكتب يتضمن أربعة أمور. الأول الإيمان بأن نزولها من عند الله حقا. الثاني الإيمان بما علمنا اسمه منها باسمه، كالقرآن الذي نزل على محمد صلى الله عليه وسلم، والتوراة التي أنزلت على موسى صلى الله عليه وسلم، والإنجيل الذي أنزل على عيسى صلى الله عليه وسلم، والزبور الذي أوتيه داود صلى الله عليه وسلم. وأما ما لم نعلم اسمه فنؤمن به إجمالا. الثالث تصديق ما صح من أخبارها كأخبار القرآن وأخبار ما لم يبدل أو يحرف من الكتب السابقة. الرابع العمل بأحكام ما لم ينسخ منها، والرضا والتسليم به سواء فهمنا حكمته أو لم نفهمها. وجميع الكتب السابقة منسوخة بالقرآن العظيم. قال الله تعالى: وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه، أي حاكما عليه. وعلى هذا فلا يجوز العمل بأي حكم من أحكام الكتب السابقة إلا ما صح منها وأقره القرآن.
Wato imani da littattafai ya ƙunshi lamurra guda huɗu. Idan mutum zai ɗauki uku banda ɗayan, to kamar bai yi imani da littattafan ba kenan, ko Allah kalli mu ce imaninsa ya zama tawayayye ba cikakke ba. Abu na farko, imani da cewa an saukar da su ne daga Ubangiji ta'ala, Allah ne ya saukar da su. Idan ka ce ka yarda da Alkur'ani amma baka yarda Allah ya saukar da shi ba, kana ganin manzon Allah ne ya talifinsa, yo ai kaga wannan baka yi imani da littafi ba kenan, ko imani ya zama gurgurtaccen imani kenan. Dole ne mai dalla littattafan da duk aka jingina to ana nufin ma'ana Allah ne ya saukar da su. Na biyu, imani da waɗanda muka san sunayensu cikin littattafan, kamar Alkur'ani na Annabi sallallahu alaihi wasallam, at-Taura da aka saukar wa Annabi Musa, Linjila ta Annabi Isa, Zabura ta Annabi Dawud alaihi salam. Duk wanda muka san sunan littafin to sai mu yi imani da shi tare da sunan nasa. Wa amma ma lam na'lam isma, abin da ko ba mu san sunan shi ba cikin littattafan, fa nu'minu bihi ijmalan, sai mu yi imani da shi a jumlace. Mun yi imani da Annabi Shu'aibu da aka tura birnin Madayana, Allah ya bashi littafi, amma menene littafin da aka bashi ba mu san sunan shi ba. Dan haka sai dai mu yi imani da littafin shi a jumlace, ba wani bayani dogo filla filla cewa sunan littafin kaza da kaza da kaza. Ina ba ta fahimta. Mun yi imani cewa Annabi Dawud da aka tura wajen Samudawa, Annabi Salihu da aka tura wajen Samudawa, da Annabi Hud da aka tura zuwa ga Adawa, kowannen su ya je da littafi, amma sai dai meye sunayen littattafan su ba mu sani ba, don Allah bai bayyana mana ba cikin Alqur'ani, manzo Allah bai bayyana mana ba cikin hadisi sahihi. Dan haka sai dai mu yi imani da cewa akwai waɗannan littattafai a jumlace, amma ba za mu iya yin bayanin su ba filla filla da suna da kaza da kaza. Ina fatan mun fahimci wannan. To wannan kenan. Abu na uku cikin wannan, cikin imani da littattafai, tasdiqu ma sahha min akhbariha, gaskata abin da ya inganta na labaran da littattafan suka kawo.
Kamar labaran da Alkur'ani ya kunsa, dole ne gaba ɗaya mutum ya gaskata su. Ashabul fil, Ashabul Kahf, Samudawa, Adawa, Fir'auna, wane ne, Annabi Ibrahim, da sauran dukkan wani labari da Alkur'ani ya kawo, dole mutum ya gaskata. Dai idan mutum zai ki gaskata labarin, to kuma ya zama bai yi imani da littafin ba kenan. Wa akhbari ma lam yubaddal aw yuharraf min al-kutub as-sabiqa, kuma dole mu gaskata labaran da ba a musanya ba, ba a jirkita su ba na littattafan da suka gabata. Amma a Taura da Linjila in sun zo da kisoshi, kuma bincikenmu na ilimi ya nuna mana wannan kisar ba ta cikin abin da aka garwaya ko aka cuɗa, to dole mai imani da ita, dan a Taura da Linjila din su ma wahayi ne na Allah. Sai dai kuma su malaman Yahudawa da na Kirista sun garwaya abin da soye-soyen zukatansu. Mai ilimi zai iya gane wurin da son zuciya yake, mara ilimi ko ba zai iya ganewa ba. Abin da har muka iya ganewa cewa wannan yana cikin abin da ba a jirkita ba, to ya zama wajibi imani da shi, don littafin Allah ne. Abin da ko muke da tabbas din wannan an jirkita shi, to sai mu ajiye shi gefe guda. An gane wannan ko? Abu na huɗu cikin abin da ya ƙunshi imani da littattafai, al'amalu bi ahkami ma lam yunsakh minha, yin aiki da abin da ba riga aka shafe ba na hukunce hukuncen su. Don akwai nasikh, akwai mansukh. Duk abin da an shafe hukuncinsa, to baya zama wajibi kai aiki da shi. Asali ma bai halatta ma ka ce za ka yi aiki da shi. Amma abin da hukuncin sa na nan ba shafe ba, to wannan wajibi ne, tilas sai mutum ya yi aiki da shi. Warida wa taslimu bihi, dole mutum ya yadda kuma ya miƙa wuya cikin abin da ba shafe din ba na waɗannan littattafai. Sawa'un fahimna hikmatahu am lam nafhamha, shin mun gane hikimar da ta sa aka shar'anta ko mu gane ba? Muna bin hukunci dan hukunci ya zo daga Allah, amma ba dan mun gane hikima ba. Abin da ake son mu fahimci hukuncin, yaya ake aiwatar da shi, amma mu gano hikimar da ke ciki ba lalle ba ne ba. Kila mu iya ganewa, kila mu kasa ganewa. Yanzu hikimar zakka wadda dan adam zai iya fahimta, taimakon talaka. A cikin zakka akwai me? Taimako ga talaka. Domin inda ba za a ba da zakka ba, to da talakawa suna cikin wahala ke. Amma bayar da ita na dan baiwa talakawa sauƙi. Kaga wannan hikima ce daga cikin hikimomi da za a iya halarowa. A cikin zakka akwai tsarkake zuciya daga dattin rowa. Wannan wata hikima ce da za mu iya ganowa. To amma a alwala da aka ce a wanke hannu so uku, dan me yasa ba za a ce a wanke so biyar ba? Dan me yasa ba za a kai so bakwai ba? Me yasa aka takaita akan uku? Wannan ba mu sani ba. Allah madaukakin sarki ya shar'anta ta hanyar manzo Allah, haka za mu ba za mu kara ba akan uku nan, ko so ɗaya, ko so biyu, ko so uku. Dore akan haka ya zama ƙetare iyaka kenan, tunda Allah bai ce ba. Idan mutum bai ce me hikimar takaita akan uku, ce wallahi mu sani ba. Kuma ta iya wani ya sani, ta iya wani bai sani ba. Hikimomi na shari'a ba lalle ba ne kowa da kowa ya san su, kuma ba ma cewa wajibi ba ne sai na san hikima. Abinda ake so kawai in gane Allah ya yi umarni da kaza, sai in aiwatar, ko na gane hikimar ko ban gane ba. Duk wanda ka jira tambayar hikima, me hikimar ayi kaza, to wannan kila yana so ya ga in hikima ta yi masa ya bi, in kuma ba ta yi masa ba ya bari, wanda kuma wannan ba daidai ba ne ba. Ya kamata ka bi abin dan umarnin Allah ne, sawa'un ka gane hikima ko ba gane hikima ba. Sannan kuma wa jami'ul kutubi sabiqati mansukhatun bil Qur'an, dukkan littattafan da suka shuɗe baya an soke su da Alqur'ani mai girma, kamar yadda Allah ya ce wa anzalna ilaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi. Wannan aya mun karanta ta jiya. Muhaiminan alayhi ma'anarsa hakiman alayhi. Qur'ani na hukunci akan duk littafin da ya wuce baya. Ma'ana abin da Alqur'ani, abin da ke cikin wancan littattafai wanda ya daidai da na Alqur'ani sai a bi, wanda ya saba na Alqur'ani to Qur'ani ya shafe wancan. Wa ala hadha, bisa ga haka, fala yajuzu al-amalu bi ayyi hukmin min ahkam al-kutub as-sabiqa, ba shi halatta yin aiki da wani hukunci cikin hukunci hukuncen littattafan da suka wuce, illa ma sahha minha wa aqarrahu al-Qur'an, sai abin da ya inganta baya cikin son zuciyar da aka sa, sannan kuma Qur'ani ya tabbatar da abin, sannan sai ya aiki da shi.
والإيمان بالكتب يثمر ثمرات جليلة، منها الأولى العلم بعناية الله تعالى بعباده، حيث أنزل لكل قوم كتابا يهديهم به.
الثاني العلم بحكمة الله تعالى في شرعه، حيث شرع لكل قوم ما يناسب أحوالهم، كما قال الله تعالى: لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا. الثالثة شكر نعمة الله في ذلك.
Wato akwai fa'idoji da za a iya samu ƙarƙashin imani da littattafai. Kaɗan daga cikinsu al'ilmu bi inayatillahi ta'ala bi ibadi, ilmantuwa da yadda Allah ke kulawa da bayinsa, domin kulawarsa da bayi ne yasa ya saukar masa littafi da zai kaɗaita su wajen ibada, wajen mu'amala ta rayuwa, ya zanto duk iri ɗaya suke yi. Amma da an ƙyale mutane ba littafi, da kowa zai yi ibada ne gwargwadon al'adar garinsu. Amma amfanin littafi kaɗaita mutane, ta yadda bambancin yare, bambancin wurin zama baya tasiri wajen ibada, abin da littafin ya ce haka za a yi. An gane ko? Amma kawo ko al'ada ai tana canjawa daga gari zuwa gari, daga gida ma zuwa gida, daga kabila zuwa kabila. Anzala li kulli qaumin kitaban yahdihim bihi, kowanne mutane Ubangiji ya saukar da littafi da zai shirye da su da shi. Asani na biyu, al-ilmu bi hikmatillahi ta'ala fi shar'ihi, gane hikimar Allah ta'ala cikin shari'arsa, haisu sharra'a li kulli qaumin ma yunasibu ahwalahum, ta yadda Allah ya shar'anta wa kowaɗanne mutane abin da ya dace da halayensu. Kama qala ta'ala li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, abin da duk aka shar'antawa wata al'umma to shi yafi dacewa da ita, su kuma waɗancan in an canja musu da wani, to wannan da aka canja musu shi yafi dacewa da su. As-salisa, na uku daga cikin fa'idodi, shukru ni'matillahi fi zalik, yi wa Allah godiya dangane da wannan ni'ima ta saukar da littafi. Dan saukar da littafi ba ƙaramin ni'ima bace ba, dan littafi ke hana saɓani tsakanin jama'a in sun bi shi. Amma matuƙar da ba littafi to da sai a ci gaba da saɓani. Ashe yanzu mutane ba su da hujja kan sabanin su tun daga littafi, inda Allah ce fa in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila Allah war rasul, sannan ya ce wa maktalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Abinda duk kuka saɓani hukuncin sa wajen Allah. In ka ga saɓani bai warware ba to ba a mayar da abu kenan zuwa ga littafin Allah. Na'am. Al-iman bir rusul.
الإيمان بالرسل. الرسل جمع رسول بمعنى مرسل، أي مبعوث بإبلاغ شيء. والمراد هنا من أوحي إليه من البشر بشرع وأمر بتبليغه. وأول الرسل نوح وآخرهم محمد صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى: إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده. وفي صحيح البخاري عن أنس بن مالك رضي الله عنه في حديث الشفاعة أن النبي صلى الله عليه وسلم ذكر أن أناسا يأتون إلى آدم ليشفع لهم فيعتذر إليهم ويقول: ائتوا نوحا أول الرسل بعثه الله، وذكر تمام الحديث. وقال الله تعالى في محمد صلى الله عليه وسلم: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. ولم تقل أمة من رسول يبعثه الله تعالى بشريعة مستقلة إلى قومه، أو نبي يوحى إليه بشريعة من قبله ليجددها. قال الله تعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. وقال تعالى: وإن من أمة إلا خلا فيها نذير. وقال تعالى: إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا. والرسل بشر مخلوقون ليس لهم من خصائص الربوبية والألوهية شيء. قال الله تعالى عن نبيه محمد صلى الله عليه وسلم وهو سيد الرسل وأعظمهم جاها عند الله: قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون. وقال الله تعالى: قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا قل إني ليجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا.
Jamil. Lafazin ar-rusul jam'i ne na kalmar rasul, rasul guda ɗaya kenan.
Wato ar-rusul ya zama jam'in sa bi ma'ana mursal. Rasul din kuma ma'anarsa shine mursal, abin aikowa, ai mab'usun bi iblaghi shay, wanda aka turo shi don ya isar da wani abu. Wal muradu huna, abin da ake nufi da zancen a nan gurin, man uhiya ilaihi min al-bashari bi shar'in wa umira bi tablighihi, wanda duk aka yi wa wahayi cikin mutane na wata shari'a kuma aka umarce shi da isar da wannan shari'a din, to wannan shine ar-rasul. Wa awwalur rusuli nuhan wa akhiruhum Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Farko manzanni annabi Nuhu, ƙarshen su kuma annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ce inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyyin min ba'di. Wannan hujja ce kan cewa ashe farko manzanni shine annabi Nuhu, tunda Allah ya ce da manzon Allah mun yi maka wahayi irin yadda muka wahayi zuwa ga annabi Nuhu da annabawan da suke bayansa. Annabi Nuhu da annabawan da suke bayansa, sai nuna ashe shine farko, kowane annabi ya zo ne bayansa. Sannan ya zo cikin Sahih Bukhari daga Anas dan Malik, Allah shi kare da gare shi, cikin hadisin shafa'a ya ce zakara annan nasa yatuna ila Adam, wato manzo Allah ya ambaci mutane za su zo wajen annabi Adam li yashfa'a lahum, dan ya cece su, fa ya'taziru ilaihim, sai ya gabatar musu da hanzarinsa, wa yaqulu, ya ce itu nuhan awwala rasulin ba'athahu Allah, ku je wajen annabi Nuhu farkon manzannin da Allah ya turo. To kaga shi ma na hadisi na cikin Sahih Bukhari. Mahallu shahida cikin hadisin, ku je wajen Nuhu shine farkon manzannin da Allah ya turo. Ashe kenan kowane annabi ya zo ne bayan annabi Nuhu ba kafin sa ba. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce dangane da manzo sallallahu alaihi wasallam, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khatamun nabiyyin. Je mun fassara wannan aya. ولم تخل أمة من رسول يبعثه الله تعالى بشريعة مستقلة إلى قومه. Wato wata al'umma bata shuɗe ba a baya, bata wofinta ba daga manzo ya ba'athuhu Allah ta'ala, wanda Allah zai turo bi shari'atin mustaqillatin ila qaumihi, da shari'a keɓantacciya ga mutanensa. Wato kowace al'umma da ta wuce a baya an turo mata da manzo, imma dai manzo aw nabiyyin ko annabi yuha ilaihi bi shari'ati man qablahu, wanda za a yi masa wahayi da shari'ar wanda ya rigaye shi, li yujaddidaha, dan ya jaddada ta. Wato tuna annan malam a fakaice ya ba mu ta'arifin annabi. Ta'arifin manzo dama shine wanda aka yi wa wahayi aka umarce shi da isarwa. Ta'arifin annabi shine wanda aka turo shi da shari'ar wanda ya riga shi dan ya jaddada ta, ba sabon wahayi aka saukar masa ba. An ba shi wahayin da an ba wani kafin sa don ya jaddada wannan wahayin, to wannan shine mai annabi. Kaga ba kamar tarihi da muke cewa ba annabi shine wanda aka yi wa wahayi ba umarce shi ya isar da shi ba. Ya za a yi wa mutum wahayi shi kadai kada ya isarwa kowa? Ba zai yi ba. An fahimta ko? A ko da kai cikin mutane a ce ka yi ilimi kuma kar ka sanar da kowa. Inda mutum zai karantu ya ilimi kuma ya ki sanar da kowa a cikin gama garin mutane ba annabawa ya laifi ko bai ba? To ballantana kuma annabi da aka saukar masa da shari'a su kutum kuma sai. Wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wa yajtanibu at-taghut. Wannan aya ma'anar ta afili take. Kowace al'umma an turo da manzo don yin sa mutane ya kiraye su bautar Allah su ne su tagut. Wa qala ta'ala wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Allah ce ba wata al'umma face mai gargaɗi ya shuɗe cikinta. Wa qala ta'ala inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lil ladhina hadu. Allah ce inna anzalna at-taurata, lalle mun saukar da at-taura, fiha hudan wa nur, a cikinta akwai shari'a da haske. Yahkumu biha an-nabiyyuna, annabawa na aiki da ita. Ash-shahid a nan gurin sai ya sa musu suna annabawa kuma ya ce suna aiki da me? At-taura. Kaga wannan ya fito mana a tare cewa at-taura ta wace ce? Ta Annabi Musa. Ta Annabi Musa. Sai waɗansu annabawa suka zo bayan shuɗar Annabi Musa, su kuma aka sake sauka musu da at-taura don su jaddada ta. Ina fata mun fahimci gabar. Yahkumu bi annabiyuna Annabawa suke hukunci da ita, ma'ana annabawan da suka biyo bayan Annabi Musa kafin a turo Annabi Isa sun rinka aiki da Taura ne. Sai ce allazina aslamu lillazina hadu, annabawan da suka musulunta. Yaya annabawan da suka musulunta? Ya za ce annabawan da suka musulunta? Shi ne a nan gurin akwai balaga mai yawan gaske. Cikin malaman tafsiri wanda na ga ya tambihi a kanta shine Jamaluddin Al-Qasimi a cikin Mahasinut Ta'wil, in ba manta ba, yake cewa siffa ta al-Islam, wato siffa ta musulunci ko ma kowace irin siffa a duniya, akwai lokacin da wanda ya siffanta da siffar, wato shi ake so a kambama, sai aka kawo siffar dan idan ya shiga cikin ta ya samu matsayi. Akwai lokacin da ita siffar ake so a yi wa gata, sai a kawo wani babban mutum a sa a cikinta. Ina ba za mu fahimta. A yanzu idan kuka lura da salon tallace-tallace na zamani, sai kamfani ya kera man goge haƙori ko tayara ko wani abu, sai ya nemi wani shahararren mutum sai a yi tallar da shi. A nan shahararre a ma'aunin mutane fa, ba a ma'aunin ku ko ɗaliban ilimi ba. Idan aka nemi wani shahararren ɗan ƙwallo ya riƙe kwalbar Coca Cola, to su gani ake to wannan fa zai jawo wa Coca Cola, ita ce za ta jawo masa farin jini ko shi zai jawo mata? Madalla, an yi haka ne don shi ya jawo mata farin jini, ya ce ai wani ma Coca Cola yake sha. To duk masoya wani sai su yi mai, sai su sha Coca Cola. A nan wurin kaga ba shi ne, ba Coca Cola ce ta bashi matsayi ba, shi ne ba ta bai. Yau wato akwai irin wannan a cikin larabci, wato a kawo wata sifa sai a kawo wani babban mutum a ce shi ma kaza ne, dan a yi wa siffar gata, amma ba dan a yi wa shi mutumin gata ba. Wato kalma ta al-islam lokacin da aka ce annabawa dukkan su musulunci suka yi, ma'ana sun ƙara farzanta musulunci cewa ashe addini ne nawa na manyan mutane, ya kamata duk wani mutum shi ma sai ya mai sai ya shiga musulunci, dai ya shiga wannan sahu din, yaji cewa shi ma ya shiga inda annabawa suka shiga. Amma ba wai an kawo sufar islam ba ne ba a nan gurin dan ta farzanta annabawa, an kawo annabawa ne aka ce sun shiga musulunci dan a farzanta musulunci. An gane ko? Akwai wannan a cikin balaga, akwai kuma shawahid da yake da shi cikin waƙoƙin Laraba ko na su Mutanabbi ko na wasu abin da ke cewa. Akwai wani wanda yake cewa in har na kwarzanta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da kasidata, to kasidata na yawa gata da na ambaci annabi Muhammad a cikinta. Domin da ba ambaci shi a cikinta ba to ba za ta yi kasuwa ba, ba za ta yi armashi ba. A cikin kasidar yabansa nake, to wannan yaban da na yi shi ba komai ba ne ba, fa'idantuwar da kasidar ta yi da shi ya fi fa'idantuwar da shi zai yi da yaban nawa. Ina fatan kun fahimta. Akwai dai shawahid da dama a cikin wannan. Da haka sai Allah ya yaqu bi annabiyuna allazina aslamu lillazina hadu, da a farzanta musulunci sai aka nuna addinin annabawa ne gaba ɗaya. Kaga ku wannan ba karaman abu ne da ke nuna gaskiyar musulunci ba. Ina fatan mun fahimci wannan gabar. Lillazina hadu, wato suna yin hukunci ga Yahudawa, suna hukuntar Yahudawa da ita a Taura. Su waɗannan annabawan suna yi wa Yahudawa hukunci da me? Da littafin at-Taura. Almuhim a nan gurin mun sami shahid na cewa ashe annabi shine wanda ya zo li yujaddida shari'ata man sabaqahu min ar-rusul, dan ya jaddada shari'ar wanda ya riga shi cikin manzanni. War rusulu basharun makhluquna laysa lahum min khasa'is ar-rububiyyah wal uluhiyyah shay. Manzanni yan adam ne su, halittar su aka yi, ba su da waɗansu ke bantattun al'amurra na rububiyya ko na ilahantaka na uluhiyya. Dukkaninsu ba wanda yake da sifa cikin sifofin rabbu ko sifa cikin sifofin ilahu. Ɗaya daga cikinsu baya kashewa, baya rayawa, baya arzitawa, baya talautarwa, baya iya ɗora cuta, baya iya ɗauke ta. Domin dukkan waɗannan khasa'is ne na rabbu, su kuma dukkan su mutane ne cikin mutane, ba arbab ba ne ba. An gane ku? Wala ya'murukum an tattakhidhu al-mala'ikata wan nabiyina arbaba aya'murukum bil kufri ba'da in antum muslimun. Sai annabawa halitta ne su, bil adama ne su, ba su da wata sifa cikin sifofin Allah. Qala Allah ta'ala, An nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa huwa sayyidur rusuli wa a'zamuhum jahan inda Allah. Allah ya faɗa dangane da annabinsa, annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi, wanda shine shugaban manzanni, shine mafi girman su ta fuskar matsayi a wajen Allah. Allah ya ce da shi: qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaib lastakthartu min al-khair wama massani as-su in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Kace da su bana iya mallakarwa kaina wani amfani ko cuta sai abin da Allah ya so. Inda na kasance na san gaibu, to da na yawaita wa kaina alkhairi, kuma da wata cuta bata shafe ni ba. In ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Ba kowa nake waface mai gargaɗi sannan mai bushara ga mutanen da suke da imani. Wannan ya nuna annabi bai san gaibu ba, Allah ne kadai ya san gaibu. Kuma ya nuna annabi ba iya jawo wa kansa cuta ko amfani, to kenan ba kuma zai iya jawo wa wani cuta ko amfani ba. Dan wannan duk suna daga cikin khasa'is na rabbu. Kuma idan ya zanto manzan Allah haka yake, wanda shine shugaban manzanni, to dukkan wani manzo ma kenan min babu aula shi ma ya zama haka, ba zai iya arzikawa ko talautarwa ba. Kuma idan ya zanto manzanni haka suke, to kaga su ina batun kuma waliyai da shehuna, min babu aula, inda su suna kasa da annabawa bi marahil, zango mai nisan gaske tsakanin matsayinsu da matsayin annabawa ko manzanni. Wa qala ta'ala: qul la amliku qul inni la amliku lakum darran wala rashada qul inni lan yujirani min Allah ahadun wa lan ajida min dunihi multahada. Kace da su bana iya mallaka muku amfani ko shiriya. Sannan kace da su inni lan yujirani min Allah ahadun, ba wanda zai cece ni daga Allah, inda zan saba ma Allah cikin ku ba mai iya ceta ta. Walan ajida min dunihi multahada, ba ni da wata mafaka in ba wurin Allah din ba. Multahad wurin da mutum zai je ya ɓuya. Na'am.
وتلحقهم خصائص البشرية من المرض والموت والحاجة إلى الطعام والشراب وغير ذلك. قال الله تعالى عن إبراهيم عليه الصلاة والسلام في وصفه لربه تعالى: والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين والذي يميتني ثم يحيين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما أنا بشر مثلكم أنسى كما تنسون فإذا نسيت فذكروني. وقد وصفهم الله تعالى بالعبودية له في أعلى مقاماتهم وفي سياق الثناء عليهم، فقال تعالى في نوح صلى الله عليه وسلم: إنه كان عبدا شكورا. وقال في محمد صلى الله عليه وسلم: تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. وقال في إبراهيم وإسحاق ويعقوب صلى الله عليه وسلم: واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار إذ إنا أخلصناهم بخالصة ذكرى الدار وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار. وقال في عيسى ابن مريم صلى الله عليه وسلم: إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل.
Wa talhaquhum khasa'isul bashariyya, khasa'is ke bantattun al'amurra na bil adama, talhaquhum suna riskar annabawa, min al-mardi kamar rashin lafiya, wal maut da mutuwa, wal hajati ila ta'am da buƙatar abinci, wal sharab da abin sha, wa gairi zalika da wani haka. Ashe wannan ya nuna su bil adama ne. In ba haka ba waɗannan ai daga suna cikin khasa'is na bil adama, abinci, barci, sannan mutuwa, rashin lafiya, duk waɗannan ababen da suke riskar annabawa irin yadda suke riskar sauran mutane. Wa gairi zalika da wani haka. Dan haka Allah maɗaukaki ya faɗa dangane da Annabi Ibrahim alaihi salam yayin da yake siffanta Ubangiji, sai ya ce wallazi huwa yut'imuni wa yasqin, shi Allah shine wanda yake ciyar da ni kuma ya shayar da ni, inji Annabi Ibrahim. Wa idza maridtu fa huwa yashfin, idan na kamu da rashin lafiya shine zai warkar da ni. Ashe suna iya rashin lafiya su annabawa. Wallazi yumituni thumma yuhyin, kuma shine ke karɓar, zai karɓi rayuwata kuma shi zai sake rayar da ni gobe kiyama. Ashe kenan annabawa suna mutuwa. Wannan duk khasa'is ne na dan adam. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah ya ce da sahabbai, inna ma ana basharun, ku sani nan ni mutum ne, mislukum, irinku, Ansa kama tansauna, ina iya mantuwa irin yadda kuke mantawa. Fa iza nasitu fazakkiruni, idan na manta to ku tunatar da ni. Wannan manzo Allah ya shelanta haka, ya ce inna ma ana bashar. Amma tare da haka yanzu yan bid'a sai su zo suna cewa kada cewa annabi mutum ne. Wato daga cikin laifin Ahlus sunna, wato sun ce annabi mutum ne kamar kowa. Daga cikin laifin yan izala sun ce annabi mutum ne kamar kowa. Haka yan bid'a suke ce wai annabi mutum ne. Kaga wannan ai gagganci ne wannan magana. Shi fa annabi shine ce inna ma ana basharun, ni din mutum ne mislukum, irin ku. Irin ku ta wace fuska? Ta fuskar insaniya, dan adantaka, da jini da tsoka da jijiya a jikina. Ina cin abinci, ina shan ruwa, ina barci, ina farkawa, ina rashin lafiya, zan mutu kuma za a sake farfado da ni. Almisliya din takmunu fi hadhihi al-umur. Wato da ya ce mislukum, ita misliya din cewa irin ku, ma'ana irin ku wajen kasancewa ta bil adama, mai waɗannan ababai da na lissafa muku a baya. Amma dan mun yi tarayya cikin muna da jini da tsoga da ɓargo a jikinmu, dan mun yi tarayyar muna buƙatuwa zuwa ga abinci, abin sha, barci da sauransu, muna iya rashin lafiya mu warke, kuma wannan ya nuna dukkan mu matsayin mu ɗaya. Wannan matsayi daban, ko da a cikin gama garin mutane ba annabawa ba, wani ya fi wani matsayi. To ballantana kuma a ce dangantaka tsakanin annabi da sauran mutane. A je fifikon matsayi baya nuna cire annabawa daga siffarsu ta bil adama. Eh, suna da matsayi ya tsara na gama garin mutane, ya fi na gama garin mutane, to amma bai cire su daga bil adama ba. Sannan kuma su annabawan a tsakaninsu su ma ai ba matsayin su ɗaya ba, wani ya fi wani. Tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, sashin su mun fifita akan sashe, minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Ashe fifikon matsayi daban, sannan kuma kasancewar dukkan mu mutane ne daban. To abin da mu muke so mu tabbatar, wanda shi alqur'ani ya koyar, hadisi ya koyar, annabawa mutane ne kamar sauran mutane ta fuskar halitta, amma suna da matsayi da makami a wajen Allah wanda ya fi na dukkan wani mutum wanda ba su ba. Ina jin mun fahimci wannan gaba. Inda rigimar take kenan tsakanin Ahlus sunna da yan bid'a. Su yan bid'a sai suka wuce gona da iri, suka ce annabi ai ba ma mutum ba ne ba. Kaga idan ka ce ba mutum ba ne ba, dole ka nemo masa masauki kuma, irin yadda na faɗa muku a kwanaki. In ka ce ba annabi ba ne ba, to mala'ika ne? To ai mala'iku ba sa ci, ba sa sha, ba sa aure. Annabi kuma duk yayi wannan, yayi aure, ya hayayyafa, kuma ya aure da 'ya'yansa, kuma ya auro a gidajen waɗansu. Ina inda mala'ika Jibril ya aure, wace ce matar sa, shi aka daura auren, ya ce ko biyu. Ka gani? To idan ka ce kuma annabi ba mala'ika ba ne ba, to yana cikin jinsin halitta na aljanu. Wannan akwai malaman da suka ce kayar da ma in ka ce annabi aljani ne. To kuma idan ka cire mala'iku, ka cire aljanu, duk abin da zaka faɗa kuma ƙasa yake da ɗan adam, shine dabba da sauran ababai waɗanda suke ba masu rai ba, irin bishiyoyi da ruwaye da duwatsu. To kuma kana nufin annabi na cikin su? Wal iyazu billah, in ka faɗa ka kuma ka yarda ka bar musulunci. To ya rage ka yarda shi baya cikin halitta na ƙasa, dabbobi, baya cikin aljanu, baya cikin mala'iku, kuma ba mutum ba ne ba. To ya zama Allah kenan. Allah kuma guda ɗaya ne. Wa qala Allah la tattakhizu ilaha ithnain, innama huwa ilahun wahid. Wannan maganar ita ce za ku yi da dukkan wani malamin bid'a, zai rikice ya rasa ansa. Kar ku yadda ku faɗa da shi, dan ma malaman bid'a suna da wata dabara, sai idan sun ga za ka kure sai su tayar da faɗa, ko kana cikin wani zancen sai su shiga cikin wani zancen. Ya za dai idan ka kure shi a nan gurin, sai kun ce kada girmama iyaye, sai in ce wannan magana ta biyu kenan, mu kammala wannan dan ba mu yi matsaya ba. Kar ka yadda a fita daga wata magana bayan ba a kammala wata ba. Ina ba an fahimta. Kun ce maulidi bid'a ne, to hada qur'ani fa, sai in ce to dakata. Yanzu tunda har ka yadda hada qur'ani fa, kana nufin yanzu ka yadda maulidi bid'a ne. Amma laifin mu kuma mun yadda da hada qur'ani. To in ka yadda maulidi bid'a ne, na samu abin da nake so, to sai mu je magana hada qur'ani. Amma kaga sai ya maka dabara. Ku kuna magana maulidi bid'a ne ko ba bid'a ba ne, sai dan bid'a ya ce da kai to hada qur'ani fa, rubuta fiqh fa, rubuta nahwu fa, Sahabbai sun san nahawu, sun sa alfiya ta Ibn Malik. Yanzu ya fitarsa daga wannan ya shiga can gurin ya nuna wannan abin da muke rigima da shi a nan gurin ya bani gaskiya kenan. Kaga duk ba ma gane wannan lokacin da muke tattauna da su. To ya kamata ka nace sai an fita da sakamako cewa zaka jera ababe nawa kake so mu tattauna akai yau. In ma 100 ne to da wanne za mu fara, amma da sharɗi ba za mu fita daga kowanne ba sai mun yi matsaya. Ni na ce bid'a ne, kai ka ce sunna ne, kawo hujjarka. Ya aka kawo hujjar da ka kasa kawowa, ma'ana yanzu ka da bid'antuwarsa. Kaga mun rage ɗaya cikin sabanin mu, za mu mun samu haɗin kai a ɓangare ɗaya, saura 99. Sai mu tafi daidai daidai, mun samu 5, mun samu 10, muna ragewa, wata rana sai kai ya haɗu. Amma ka kafe a matsayarka, ko kuma ina cikin nan ka fita can gurin, in mun shiga can kuma ka fita can gurin, wannan ya nuna baka da hujja, kai ko mutum ne mai so a ɓata yawon baka. Allah ganar da mu. Da haka dai har sai ka ji waɗansu daga cikin su suna yawa wannan ayar, kul inna ma ana basharun mislukum. Sai ai wannan ita ce ma take kallo nuna annabi ba mutum ba ne. Suka ce ai yadda zance yake, kul ka ce inna lallai lallai ma ana basharun mislukum, ni ba mutum ne ba irin. Kaga a nan gurin kaga yayi wa alqur'ani ta'addanci ta fuska biyu. Fuska ta farko, inna ma kalma ce a haɗe, haka sahabbai suka rubuta ta. Imam Malik kuma ya ce duk wanda ya saba sahabbai wajen rubutun alqur'ani ya zama dan bid'a. Amma shi sai zo sai ya rabe su, yayi inna daban, ya zanto ma kuma daban. Kaga yayi ta'addanci wajen rubutun qur'anin kansa. Sannan fuska ta biyu yayi ta'addanci wajen ma'ana. Yayi wa alqur'ani ta'addanci ta fuskar rubutu, ta fuskar kome ma'ana. Kuma dukkan alqurra'u sun yarda cewa babu yanda za a in tsaya akan kalmar inna din ita kadai sai na hada da ma. An gane ko? Idan na faro karatu, innal ladina amanu wa amilus salihati kana lahum jannatul firdaus nuzula qala fiha la yabghuna anha hiwala. Sai me? Eh, قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم. مثالي، قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما دول هكذا أما ما نسيبا ولو جئنا بمثله مددا قل إن na tsaya akan in haka ba zai yi ba. Duk ƙurra'un duniya sun yarda da wannan. Haka suka ce bai halatta ba ka tsaya akan in, dole in ce walau ji'na bi mislihi madadan qul innama, to sai sake dawa qul innama ana basharun mislukum. Amma qul in tsaya sannan in ce ma ana basharun mislukum. Na fata mun fahimta. To amma sai mutum ya ta'addanci ga alkur'ani ta fuskar karatu, ta fuskar rubutu, ta fuskar ma'ana. To me ya rage masa alkur'ani? Ka rusa karatun, ka rusa ma'anar, ka rusa rubutun, me ya rage wa mutum wajen imani da alkur'ani? Ba abin da ya rage, ya rusa komai kenan. To amma galibi ƙarancin ilimi da jahilci da son zuciya sukan yi katutu a cikin zuciyar dan adam sai ya yi irin wannan bai sani. Allah ganar da mu. وقد وصفهم الله تعالى بالعبودية له في أعلى مقاماتهم. Allah ya siffanta annabawa da manzanni, ya siffanta su da bauta a mafi kololuwar matsayi da suka taka. Wa fi siyaqi sana'i alaihim, kuma a jerin wurin da ake yaban su, amma sai aka ce su bayi ne, abin da ke nuna wa kenan su halitta ne. Qala ta'ala fi nuhin, Allah ya faɗa game da annabi Nuhu ya ce innahu kana abdan shakura. Kaga da ya ce abdu ya nuna kenan alaƙarsa da Allah alaƙa ce ta bawa da mai shi. Wa qala fi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi, inda Allah ya ga dama da sai ce nazzala al-furqana ala rasulihi, ala nabiyihi, ala khalilihi, duk ma'anar ta yi. Amma zabar kalmar abdu a kawo dan a nuna alaƙar manzon Allah da ubangijinsa alaƙa ce ta al-abid wal ma'bud. Manzon Allah shine al-abid, Allah ta'ala shine mai al-ma'bud. Li yakuna lil alamin nazira. Wa qala fi Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub sallallahu alaihim wa sallam Ya faɗa dangane da Annabi Ibrahim da Ishaq da Yaqub, wazkur ibadana. Ai da Allah zai ce wazkur anbiya'ana, wazkur rusulana, amma sai zaɓi kalmar abd dai nuna alaƙa su da shi alaƙa ce ta al-abid wal ma'bud. Wazkur ibadana Ibrahima wa Ishaq wa Yaqub ulul aidi wal absar. Ambaci waɗannan bayi namu suna Annabi Ibrahim da Ishaq da Yaqub, ulul aidi ma'abuta ƙarfi, wal absar kuma abuta basira. Karkashin wannan Ibn al-Qayyim ke cewa mutum ɗaya ko al'umma ba yanda za a iya cin nasara a rayuwa ko su zama ma mutane na gari sai in sun haɗa ƙarfi iri biyu: alquwa al-ilmiya al-fikriya da kuma alquwa al-amaliyya at-tanfiziyya. Ƙarfi ta fuskar ilimi da tunani, sai kuma ƙarfi ta fuskar aiki da zartaswa. Ya akwai ilimi babu lafiyar jiki, ba da za a ci nasara. In ga ƙarfin tsiya kuma babu ilimi, to da wata falala ɗan adam yake da ita kan raƙumi. Ga ƙarfin tsiya ba babu ilimi, dole sai an haɗa me? Ga ƙarfin ilimi, ga ƙarfin me? Aiki. Na taɓa ganin wani mufakkir ko filosof ne yake cewa masu kuskure a duniya iri biyu ne: imma mutumin da ya aikata kafin ya yi tunani, imma mutumin da ya aikata ya yi tunanin kuma bai aikata ba. Masu kuskure a duniya iri biyu ne: ko wanda ya je ya aiki kafin ya yi tunani cewa ya dace in yi ko bai dace in yi ba, kawai ya je kama aiki, babu plan, ba tasdid, ba komai. Kaga zai aiki da me? Jahilci. Zai bata energy ɗinsa da kuzari ɗinsa akan abin da baya da amfani tunda bai riga ya yi tunani ba. Ko mutumin da ya yi tunani mai kyau amma ya ƙyale abin a tunani bai aiwatar da shi a aikace ba. Masu kuskure a duniya iri iri kenan, ba da uku su. An bayyana ko? To shi Ibnu Qayyim ya dogon bayani a nan, ya ce shi yasa Allah ya siffanta waɗannan bayi nashi da wannan ƙarfi guda biyu. Ulul aidi shine ƙarfin jiki, wal absar ƙarfi na ilimi na ƙwaƙwalwa kenan. To da wannan ake cin nasara ko a mutum ɗaiɗai ko a al'umma. Al'umma da ta samu wannan ƙarfi biyu za ta ci nasara. In ta samu ɗaya ba ta samu ɗaya babu yadda za a ci nasara, ballantana kuma in ta rasa duka. Min babu aula ta zama koma baya a cikin jerin al'ummomi a duniya. Inna akhlasnahum bi khalisatin zikrar dar. Lalle mu mun keɓance su da wani keɓantaccen lamari, shi da zikirar dar, yawan tuna gidan lahira. Suna yawan tuna Allah, suna yawan tuna lahira, dan haka sai suke aiki na gari don lahira din. Wa innahum indana lamin al-mustafain al-akhyar. Lalle su din auren mu suna cikin zababbu, al-mustafain kenan, al-akhyar kuma zababbu dai kuma, domin da al-mustafa da al-akhyar daidai abin da yake nufi zababban bawa kenan, ko masu fifiko. Wa qala fi Isa ibn Maryam, Allah ya faɗa dangane da Annabi Isa, in huwa illa abdun an'amna alayhi wa ja'alnahu mathalan li bani Isra'il. Wato ba komai yake ba shi Annabi Isa face bawa ne da muka yi masa ni'ima, ko muka sanya shi ya zanto abin koyi ga banu Isra'ilawa. Kaga ya ce Annabi Isa bawa ne, Annabi Nuhu bawa ne, Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq da Yaqub bayi ne, Annabi Nuhu. Wannan ya nuna annabawa gaba ɗayan su bayi ne da Allah ta. Na'am.
والإيمان بالرسل يتضمن أربعة أمور. الأول: الإيمان بأن رسالتهم حق من الله تعالى، فمن كفر برسالة واحد منهم فقد كفر بالجميع. قال الله تعالى: كذبت قوم نوح المرسلين فجعلهم الله مكذبين لجميع الرسل، مع أنهم لم يكن رسول غيره حين كذبوه. وعلى هذا فالنصارى الذين كذبوا محمدا صلى الله عليه وسلم ولم يتبعوه هم مكذبون للمسيح ابن مريم غير متبعين له أيضا، لا سيما وأنهم قد بشرهم بمحمد صلى الله عليه وسلم، ولا معنى لبشارتهم به إلا أنه رسول إليهم ينقذهم الله به من الضلالة ويهديهم إلى صراط مستقيم.
Jamil. Imani da annabawa ko manzanni ya ƙunshi al'amura guda huɗu. Abu na farko, al'imanu bi anna risalatahum haqqun. Mu yadda cewa ashe manzancin su gaske ne. Alhamdulillah.
Faman kafara bi risalati wahidin minhum faqad kafara bil jami'. Wanda ya karyata manzancin ɗaya daga cikin su, to kamar ya karyata dukkan manzancin annabawa ne gaba ɗaya. Kamar yadda Allah da kansa ya ce kazzabar qaumun nuhin al-mursalin, ya ce mutanen annabi Nuhu sun karyata manzanni. Faja'alahum Allahu mukazzibina li jami'ir rusul, sai Allah ya sanya su kamar sun karyata dukkan manzanni, ma annahu lam yakun rasulun ghairuhu hatta kazzabuhu. Ba wani manzo wanda ba shi ba da aka turo musu, ballantana ce sun karyata shi. Ashe karyata ɗaya kamar karyata duka ne. Wa ala hadha fa an-nasara alladhina kazzabu Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam, bisa ga wannan ashe kiristan da suka karyata annabi sallallahu alaihi wa sallam wa lam yattabi'uhu, ba su bi shi ba, hum mukazzibuna lil masih ibn maryam, kamar sun karyata annabi Isa dan Maryam. Ghairu muttabi'ina lahu aidan, kuma ma ba su yi biyayya ga annabi Isa din ba. La siyama wa annahu qad basharahum bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, musamman ma gashi shi annabi Isa yayi wa Kirista bushara da zuwan annabi Muhammad. Wala ma'ana li bisharatihim bihi, ai ba wata ma'ana ta cewa yayi musu bishara da shi illa annahu rasulun ilaihim, sai dan cewa shi annabi Muhammad din manzo ne zuwa ga su Kirista din. Yunqizuhum Allah bihi min ad-dalala, da shi Allah zai tsamar da su daga bata, wa yahdihim ila siratin mustaqim, ya shirya da su zuwa ga tafarki madaidaici. Ma'ana inda mutum zai imani da dukkan annabawa amma ya karyata ɗaya, to imani da dukkan wannan sauran baya da amfani, kamar ya karyata dukkan su ne, dan kamar silsila ce guda ɗaya su annabawa. Wannan ta samu musulmi muka fi kowa rabauta a wannan babu. Yahudu sun karyata kowa in banda Annabi Musa, a in banda annabi Isa, wato sun yarda da kowa in banda annabi Isa da annabi Muhammad. Kirista kuma sun yarda da kowa in banda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To kaga yadda su da kowa amma ba su yarda da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba su Kirista, ai kaga ya nuna rushe imanin su da suke da kowa din. Kamar yadda su Yahudu yadda su da Annabi Musa da sauran annabawa amma suka kafircewa annabi Isa da annabi Muhammad, wannan ya nuna imanin su da sauran bai da amfani. An gane ku? Na'am.
الثاني الإيمان بمن علمنا اسمه منهم باسمه، مثل محمد وإبراهيم وموسى وعيسى ونوح عليهم الصلاة والسلام. وهؤلاء الخمسة هم أولو العزم من الرسل، وقد ذكرهم الله تعالى في موضعين من القرآن، في سورة الأحزاب في قوله: وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم. وفي سورة الشورى في قوله: شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. وأما من لم نعلم اسمه منهم فنؤمن به إجمالا. قال الله تعالى: ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك. الثالث تصديق ما صح عنهم من أخبارهم. الرابع العمل بشريعة من أرسل إلينا منهم وهو خاتم من أرسل إلينا منهم وهو خاتمهم محمد صلى الله عليه وسلم المرسل إلى جميع الناس. قال الله تعالى: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Abu na biyu cikin abin da imani da manzanni ya kunsa shine imani da wanda muka san sunan shi cikin su, kamar annabi Muhammad, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, annabi Isa, annabi Nuh. Wannan duk mun san sunayensu, da waɗansu ba wanda ba su ba, su annabi Hud da Annabi Salihu da sauransu. Wa haula al-khamsa hum ulul azmi min ar-rusul. Waɗannan guda biyar ɗin su ne wato ake kira ulul azmi, ma'abuta ƙwazo da himma cikin manzanni. Ƙarfin himma shine al'azm, ƙarfin zuciya. وقد ذكرهم الله تعالى في موضعين من القرآن في سورة الأحزاب. Allah ya ambace su a wurare guda biyu cikin Alƙur'ani mai girma. Na farkon cikin suratul Ahzab, inda Allah ce: wa idza akhadna minan nabiyyin mithaqahum wa minka min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam, ga sunayen su don ambata gaba ɗaya. Na biyu fi suratul Shura fi qawlihi: shar'a lakum min ad-din ma wassa bihi Nuhan Wallazi awhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fi. Kaga nan da ambace su a haɗe. To duk wanda aka ambaci sunayensu cikin Alqur'ani ko hadisi ingantacce cikin manzanni da annabawa, wajibi ne mu san shi da sunan nashi, mu imani da shi da sunan nasa a haɗe. An gane ko? Wa amma man lam na'lam ismahu minhum, wanda ko ba mu san sunan shi ba cikin su, fa nu'minu bihi ijmalan, sai mu imani da su a jumlace kadai. Qala Allah ta'ala: wa laqad arsalna rusulan min qablika minhum man qasasna alayk wa minhum man lam naqsus alayk. Hakika mun turo da manzanni kafin ka, cikin su akwai wanda muka baka labari, akwai kuma wanda ba mu baka labari ba. To kaga wanda ba ba annabi ma labari ba, kaga bai san su ba, sai dai imani da su a me? A jumlace. To haka mun ma ba mu san su ba, sai dai mu imani da su a jumlace. Wanda ko aka ambaci sunan su, to dole mu san su, mu imani da su da sunayen nasu. Abu na uku, tasdiqu ma sahha anhum min akhbarihim, gaskata duk abin da ya zo mana na labarin su, in dai ya zo ta hanya ingantacciya. Hanya ingantacciya ko ita ce Qur'ani. Kaga labarai sun zo na annabawa da yawa, annabi Nuhu da sauransu. Sannan sai hadisi sahihi, akwai labarin annabi Khadir da Annabi Musa. Bayan Qur'ani ya kawo wanda ya kawo cikin suratul Kahf, akwai ƙarin bayani cikin hadisi mai tsawo cikin Sahih Bukhari, wanda ya ƙunshi waɗansu al'amuran da babu shi cikin Alqur'ani, ɗoriya da ƙari akan abin da ke cikin Alqur'ani. Wannan dole ne duk mu gaskata labarin da ya shafe su. An gane ko? الرابع نهدو العمل بشريعة من أرسل إلينا منهم, yin aiki da shari'ar wanda aka turo mana cikin su. Wa huwa khatamuhum Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, shine cikamakin su annabi sallallahu alaihi wasallam, al-mursalu ila jami'in nas, wanda aka turo shi zuwa ga dukkan mutane. Allah madaukake ce: fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Fala, wato wannan fala din, waɗansu suka ce suna da alaka da abin da ya wuce a baya ne, waɗansu suka ce a'a, fa din fa'ul ataf ce, la kuma za'ida ce. Sannan wa rabbika wawul qasam kenan. Wato la wanda take za'ida ita ce wadda ake kawo ta cikin zance ba dan ana nufin ma'anarta ba, sai dan ƙarfafa zancen da yake nan, ma'ana ba dan ta kore zance ba, tunda la galibi tana kore zance. Allah ce: la uqsimu bi yawmil qiyamah wa la uqsimu bin nafsil lawwama, la uqsimu bi hadha al balad, fala uqsimu bi mawaqi'in nujum, fala uqsimu bima tubsiruna wa ma la tubsirun. La din da ke cikin nan duk malamai suka ce za'ida ce. Abin nufi Allah na nufin ina rantsuwa da kaza, ina rantsuwa da kaza. La uqsimu bi yawmil qiyama, lalle ina rantsuwa da tashin kiyama, ba wai ba na rantsuwa da tashin kiyama, a ina rantsuwa da tashin kiyama. Wala uqsimu bin nafsil lawama, lalle ina rantsuwa da rai mai zargin kanta. Kaga anan gurin ladin ta zama za'ida kenan, wanda wannan shine zance mafi inganci. Abin da ke nuna wannan ingancin zancen, ai akwai qira'ar da babu ladin, sai dai a ce la uqsimu, kaga ta zama tana fassara wannan qira'ar kenan, kuma qira'a ce mutawatira. La uqsimu bi yawmil qiyama wa la uqsimu bin nafsil lawwama, kaga qira'a ce mutawatira tana ƙarfafa waccan ma'anar kenan. An gane ko? Saboda haka dai wa rabbika, ina rantsuwa da Ubangijinka, la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum, mutane ba za su zama masu imani ba har sai sun sa ka zama kai ne mai hukunci. Hakkamu hatta yuhaqqimuka, tahkimuhu sallallahu alaihi wasallam ay ja'alhu hakaman bainana, sai mun sanya shi zanto shine mai hukunci fi ma shajara bainahum, cikin abin da ya gudana saɓani tsakankanin mutane. Summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt, sannan ya zanto ba su samu wani kunci ba dangane da abin da kai hukunci kai manzon Allah. Idan Allah ya ce kaza, manzon Allah ya ce kaza, to ya zanto zuciyarka babu wani kunci ko kaikayi. Wa yusallimu taslima, kuma su miƙa wuya iyakacin miƙa wuya.
وللإيمان بالرسل ثمرات جليلة، منها: الأولى العلم برحمة الله تعالى وإنايته بعباده، حيث أرسل إليهم الرسل ليهدوهم إلى صراط الله تعالى ويبينوا لهم كيف يعبدون الله، لأن العقل البشري لا يستقل بمعرفة ذلك. الثانية شكره تعالى على هذه النعمة الكبرى.
Malai ce imani da manzanni yana da amfani mai yawa manya-manya. Na ɗaya, Mutum zai ilmantu da rahamar Ubangiji, ma'ana mutum zai gane rahamar Allah wa inayatihi da kulawarsa bi ibadihi game da bayinsa. Haythu arsala ilaihim ar-rusula liyahduhum ila siratillahi ta'ala, ta yadda Allah ya turo manzanni don su shirye da mutane zuwa ga tafarkin Allah. Wa yubayyinu lahum kayfa ya'buduna Allah, kuma su wannan manzanni ke ɗaukar nauyin bayyana yaya za a yi ibadar Allah din, ba da son zuciya ba, ba da bid'a ba. Li'anna al-aql al-bashariyya la yastaqillu bi ma'rifati zalik, hankalin dan adam baya iya keɓantuwa da sanin yadda za a bauta Allah, dole sai manzanni sun zo sun yi bayani. Tunani da basira da wayon dan adam baya sa ya gane yadda ake yi so a yi bauta. Wannan ya fi ƙarfin tunani ko hankali ko wayo, dole akwai buƙatar agajin annabawa a ciki. Na biyu, shukuruhu ta'ala ala hadhihi an-ni'matul kubra, gode ma Allah bisa ga wannan babban ni'ima da ya mana ta turo da manzanni. Na'am.
الثالثة محبة الرسل عليهم الصلاة والسلام وتعظيمهم والثناء عليهم بما يليق بهم، لأنهم رسل الله تعالى، ولأنهم قاموا بعبادته وتبليغ رسالته والنصح لعباده. وقد كذب المعاندون رسلهم زاعمين أن رسل الله تعالى لا يكونون من البشر، وقد ذكر الله هذا الزعم وأبطله بقوله: وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا. فأبطل الله تعالى هذا الزعم بأنه لا بد أن يكون الرسول بشرا، لأنه مرسل إلى أهل الأرض وهم بشر، ولو كان أهل الأرض ملائكة لنزل الله عليهم من السماء ملكا رسولا ليكون مثلهم. وهكذا حكى الله تعالى عن المكذبين للرسل أنهم قالوا: إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين. قالت لهم رسلهم: إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله.
Mumtaz. Abu na uku, ƙaunatar su manzanni din a so su da kuma a girmama su, don so kaɗai in ba girmamawa ba ya da amfani. Wannan shine bambanci tsakanin so da Ahlus sunna suke wa annabi da son da yan bid'a suke wa annabi. Son yan bid'a game da manzon Allah babu girmamawa a cikinsa, sannan babu da'a da bi. Amma so da Ahlus sunna suke yi ya ƙunshi girmamawa kuma ya ƙunshi me? Biyayya. Su da yake so ne suke wanda ba biyayya, a madadin biyayya sai suka canja da yabo, a madadin girmamawa sai suka canja shi da waƙa, wato san annabi da kuma waƙa. Wanda idan ka kalli wannan ba bambanci tsakanin shi da san budurwa, don wanda yake san budurwa ma zai iya mata me? Waƙa, amma yana girmama ta? Ba ya girmama ta. To shi ko san annabi abin da ake so ya ƙunshi girmamawa, tunda Allah ce litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Dole sai an girmama annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ƙunshi da'a da biyayya. Amma babu da'a babu biyayya, ai ba wannan ba so ba ne ba. An gane ko? Dan haka girmama su su annabawa, wa salamu alaihim bima yaliqu bihim, da kuma yaban su da abin da ya dace. Dukkan annabi ba abin da yake so sano ka ce Abdullahi ka ce Rasulullahi. Don abin da zaka faɗa doriya akan wannan to maimai ne ko reshe ne na waɗannan. Reshe ne na kasancewarsa abdu, reshe ne na kasancewarsa mai rasulu. Dan mafi kololuwar matsayi da dan adam zai samu a wurin Allah shine risala, manzanci. Ba sama da wannan kuma. Ko akwai? Babu sama da manzanci. Da haka duk abin da mutum zai dora akan risala to ya wuce gona da iri. To shine sai yan bid'a su riƙa guluwi, su ga sun tsaya a rasulu kadai kamar ba su ce komai ba. To sai su yi ta kirkiro ababai, an halicce shi daga hasken Allah, farkon abin da aka fara halitta annabi Muhammad shine kaza, shine kaza, an halicce shi daga hasken Allah. Sai su ƙyale kalmar hasken Allah a jumlace. Shi kuma hasken Allah iri biyu ne, akwai hasken Allah wanda halitta ne nashi, akwai hasken Allah wanda sifa ne nashi. Wanda suke nufi? Domin hasken rana hasken waye? Na Allah ne, tunda shi halicce shi. Hasken farin wata na mene?
Na Allah ne tunda shi ya halicce shi. Hasken duk wani abin da ka gani mai haske na Allah ne tunda shi Allah ya halicce wannan abin. To amma hasken zatin sa shi Allah din shi kuma daban, wanda sifa ne daga cikin sifofinsa. Allahu nuru samawati wal ardi masalu nurihi kamishkatin fiha misbah. Zuwa ƙarshe. Kaga shi hasken zatin sa daban tunda sifa ne cikin sifofinsa. To sai suka ce an halicci annabi daga hasken Allah. Idan kace kuna nufin hasken da Allah ya halitta kamar rana, kamar farin wata, za su ce maka ba shi ba, hasken zatin Allah. To a nan gurin manzon Allah ya zama ɓangare ne na Allah. Kaga an sanya mu Allah kishi yake. Duk kuma wannan da da'awar so ko ƙauna ko girmamawa, amma guluwi ne da bid'a da shirme da jahilci. Ina fata mun fahimci wannan. To da haka sai mu tsaya inda Allah ya tsayar da mu. Shi yasa wani ya ce ya sayyidana wa ibn sayyidina wa khairana wa ibn khairina, ya shugaban mu dan shugaban mu, ya mafi alherin mu dan mafi alherin mu. Sai manzo Allah ya ce qulu bi ba'd qawlikum, ku faɗi wani sashi na zance, wani sashin ba sai kun faɗa ba. La yastahawiyannakum shaytan, kai shaytan ya samu galaba akan ku. Innama ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu, ni bawa ne, ku ce Abdullahi rasulullahi, ku riga kun gama. Duk abin da zaka faɗa a duniya manzon Allah baya so sama da ka ce Abdullahi rasulullahi, don kasa da Abdullahi rasulullahi yake. In ka tsora wani abu akan wannan to kuma sai dai ka sace zama kishiya ga Allah, to kuma kayi shirka ke. Allah kuma ya ce wala ya'murukum an tattakhidhu mala'ikata wan nabiyina arbaban ayamurukum bil kufri ba'da idh antum muslimun. Wato jama'ar mu tana da buƙata a jaddada mata tauhidi sosai da sosai wajen kira, wajen wa'azi. Shi yasa baya daga cikin hikima mai da'awa ya ture tauhidi gefe guda, saboda akwai wanda suke sukan kira ga tauhidi su ce yana raba kan mutane. Sai dai ka zo ka yi karantar da alwala da tsarki da taimama da salati da hailala da istighfari, ba za ka kai labari ba sai ka fito karara an san meye shirka, meye tauhidi, meye nifaqa, meye ikhlas, meye bid'a, meye sunna. To haka da'awa take. Amma kar ka taɓo babin bid'a da sunna, kar ka taɓo babin shirka da tauhidi, kar ka taɓo babin ikhlas da nifaki, to ai kowa ma zai bi ka. Yanzu za ka karantar da taimama, kowane dan bid'a zai bi ka. Ina fata an fahimta. In ma za ku yi a malikiyanci kila ya fi ka iyawa a malikiyanci, idan kun shiga hadisi to kuma kila ka fi shi wayo tunda kai Ahlus sunna ne kana bibitar hadisai, ko ba haka ba? Amma in kana so a yi da'awa sosai a raya mutane su zama masu riko da addini sai sunna. Ai yanzu ba dan ma da sunna ba a nan ƙasar ba, dan Allah ya sa an samu da'awar sunna ba, dan an gama da musulmin Najeriya. Yo an taɓa samun turjiya a ce ba mu yadda ba, ba sai da aka fara sunna ba. Shi yasa ko America take cewa ba musuluncin da ta tsana irin musuluncin sunna, musuluncin wahabiyanci. America ba ta so, saboda shi ne yake fito na fito da ita. Suka ce amma musulmi na gari suka ce su ne sufaye, sai musulmi na gari da yan bin tafarkin liberalism, wato yan yancin ɗan adam, irin yan bokon musulmi kenan wanda suna son komai a ɗan yi masa wayo, ayar qur'anin ma a ɗan yi mata kuskure ma. To wannan mutanen America kenan. Amma duk wanda zai ce lalle a gane a bambance tsakanin sunna da bid'a, lalle ba kowane fari ne yake kitse ba, akwai kitse, akwai rogo, akwai kashi, ya kamata a rarrabe wanne ne kitsen wanne ne kashin wanne. To ita ce da'awar da take jaddada da'awar annabta, ita ce da'awar da take jaddada da'awar annabta. Duk wanda ya same shi akan wannan tafarkin saiwa Allah godiya, zaɓin Allah ne daga mankatar ɗinsa ba da baraka ba. In ba haka ba da yanzu mutum yana da tarbi mai ladane yana yawa a cikin gari, amma sai Allah madaukakin sarki ya fahimtar da kai. Wallahi ko kaga mutum da an gaishe an gama gidaje shi, amma baya ji a jika, gane yake ga ahlul lahi, gashi kazami ko kuma suna ahlul lahi, to kuma Allah baya da ahali sai kazamai. Waɗannan ababai ƴan uwa duk ina faɗin su ne don mu waye a addinance, ko in ce mu daɗa wayewa ɗoriya akan tamu, ko mu san aikin da ke kanmu ba kaɗan ba ne ba. Fahimtar tauhidi tsantsa wallahi ba ƙaramin abu ba ne ba. Kuma duk wanda ya ce zai rushe da'awar tauhidi to yana so rushe musulunci ne gaba ɗaya. Kuma duk wanda ya ce zai da'awa amma shi ba zai taɓa tauhidi a ciki ba, abin nufi baya da nasara a da'awarsa, ba zai taɓa cin nasara ba. Dan ba za ka haɗa wanda sojojin da za ka ci nasara ɗin ba, abokanan tafiyar da za ka ci nasara ba, ba za ka iya haɗa su ba. Sai ka tara ka tara sai su wani gaji, tunda ba su da addini ba su da aqida. Aqida ita ce inji da ke motsa dan adam. In ta zanto ta gari, aqida ta Ahlus sunna wal jama'a, kitabullahi wa sunnatu rasulillah. Allah ganar da mu. لأنهم رسل الله تعالى ولأنهم قاموا بعبادته وتبليغ رسالته والنصح لعباده.
Aikin su kenan annabawa, bautar Allah, isar da manzancin sa, nasiha ga bayi. Wa qad kazzaba al-mu'aniduna rusulahum za'imina anna rusulallahi ta'ala la yakununa min al-bashar. Al-mu'aniduna masu inadi, taurin kai kenan. Wato sun karyata manzannin su, suka riya cewa wai manzanni din su suna cikin mutane da dan haka ba su yarda da su ba. Suka faɗa abin da suka faɗa, kamar da ya kawo ayoyi da suke nuna haka, wanda suke da sanannu ne a wajenmu. Ina ga dole in dakata a nan, dan na ga yanzu haka kasa din ya cika. In dai wannan yanci ne ya kamata ya cika, in ma bai cika ba kila bai fi minti ɗaya ba. Da kuma ba ma san abu ɗaya kubuce mana a cikin ƙasar, ya kamata a ce kowanne mun ɗora. Sai dai in kuna nufin za ku sa wannan din a cikin ƙasar na gaba, to sai mu karasa wannan fakarar sannan mu je break ko? Na'am. Wato Allah ya kawo mana wannan hikayar kuma ya rushe ta cikin Alqur'ani. Wa ma mana annasu an yu'minu iz ja'ahum huda illa an qalu ab'atha Allahu basharar rasula. Wa ba abin da ya hana mutane su yi imani sai kawai sun rinka cewa wai shin Allah ya turo manzo ya zanto dan adam? Ab'atha Allahu basharar rasula. Qul, kace da su, law kana fil ardi mala'ika, inda mala'iku ne a ban kasa ba mutane ba, yamshuna, mala'iku ne ke kai kawo, mutma'innina, sun natsu su zauna a duniya, la nazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula, to da sai mu turo musu mala'ika daga sama ya zanto shine manzon su. Amma tunda mutane ne a ban kasa, to wa za a turo musu? Mutane. Kaga wannan wata shaidar ce ma ƙara cewa annabawa mutane ne. Fa abdallahu ta'ala hadha za mu bi annahu la budda an yakuna ar-rasulu basharan. Sai Allah ya rusa waccan riyawa tasu wadda suke ganin su, wato wadda ya nuna cewa lalle manzo ya kamata ya zama mutum, li'annahu mursalun ila ahli al-ardi, dan ana turo manzo ne zuwa ga mutanen da ke ban kasa, wa hum basharun, su ko mutane ne ba mala'iku ba. Walau kana ahlul ardi mala'ika, da a ce mutanen da ke ban kasa mala'iku ne, la nazzala Allahu alaihim minas sama'i malakar rasula, da Allah ya turo mala'ika ya zama mutum, ya zama manzo, shine manzon su, li yakuna mislahum, dan ya zama irin su. Wa hakaza haka Allah ta'ala ala al-mukaththibina lirrusuli annahum qalu, haka Allah ya fa'tuna bi sultanin mubin, ku kawo mana hujja mabayyaniya mana inda gaske ne. Qalat lahum rusuluhum, sai manzannin su suka ba su ansa da cewa in nahnu illa basharun mislukum, eh lalle kam mu ba kowa muke waface mutane irin ku, wannan haka lamarin yake, ba ja ba musu akan nan. Walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadi, sai dai Allah na yin ni'ima akan wanda ya ga dama cikin bayinsa. Duk da kasancewar mu mutane, amma ai ba matsayin mu ɗaya da ku ba, tunda mu an mana wahayi ko ba yi muku ba. Ba ku ni'ima mafi girma irin ni'imar wahayi. Wa ma kana lana an na'tiyakum bi sultanin illa bi iznillah, ba za mu kawo muku hujja ba dan mu ganin damar mu, sai in Allah ya izini ya ce mu ba ku sannan mu ba ku. Dan abun ba daga wajen mu yake, daga wajen Allah yake. Ma'ana ashe aqidar cewa annabi ba mutum ba ne ba, aqida ce ta musulunci ko kuma ta wajen musulunci? Ta wajen musulunci. Kafirai ne suke da son dole wai a ce dan me za a turo annabi mutum. Ma'ana su sun yarda mutum ne, su suna inkari ne dan me za a turo mutum. Mu kuma matsalar yanzu mutanen ba sai dawa mutum din ba ne ba. Wato wannan zai sa ka gane girman jahilcin da jama'a suke ciki da limuwa, wanda ke buƙatar da'awa sosai, da'awa ta hanyar karantarwa da wa'azi, kar a gajiya. Sai mu dakata a nan gurin, mu ɗan yi break. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya shafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Na'am. Dan yana shiga cikin tauhidul uluhiyya. Ware tauhidi na hakimiyya daban, waɗanda suka fara kawo wannan da'awar daga ƙarshe-ƙarshen zamani suka zo, musamman kuma wanda ya faɗaɗa ta ba kamar Sayyid Qutb a cikin littattafansa, ko da dama daga cikin marubuta na Ikhwanul Muslimun, su ne suke kawo tauhidul hakimiyya. Amma magabata sun bar tauhidin ne ko kashi biyu ko kashi uku. Kashi biyu su ce tauhidul rububiyya, tauhidul uluhiyya, tauhidul asma'i was sifat. Ai kashi uku kenan. In ko za su mai da shi kashi biyu sun ce tauhidun fil ma'rifati wal ithbat da kuma tauhidun fil talab wal qasd. Idan an ce tauhidun fil ma'rifati wal ithbat, ya shafi tauhidul rububiyya, ya shafi tauhidul asma'i was sifat. Tauhidun fil talab wal qasd sai zanto tauhidul uluhiyya kuma a wala shi kadai. Amma tauhidul hakimiyya hakikanin gaskiya marubuta ne na ƙarshen zamani suka kawo shi, suka fada da magana a kansa, amma yana shiga cikin tauhidul uluhiyya ne. Ware shi daban a yi magana a kansa, wato ya saba wa yadda salaf suka isar da tauhidi ga jama'a.
Don kasa tauhidi zuwa gida uku shine wanda yake da karara ayoyi cikin Alkur'ani, kamar yadda na buga mana misali. Allah ce: rabbus samawati wal ardi wama bainahuma fa'budhu wastabir li ibadati hal ta'lamu lahu samiyya. Kaga rabbus samawati wal ardi wama bainahuma, wannan ya shafi tauhidul rububiyya. Fa'budhu wastabir li ibadatihi ya shafi tauhidul uluhiyya. Hal ta'lamu lahu samiyya ya shafi tauhidul asma'i was sifat. Haka kuma faɗin Allah ta'ala: huwal hayyu la ilaha illa hu fad'uhu mukhlisina lahu ad-din alhamdulillahi rabbil alamin, cikin suratu al-mu'min ko suratu ghafir. Kaga shi ma ya shafi waɗannan bangarori guda uku. Huwal hayyu, kaga tauhidul asma'i was sifat. La ilaha illa huwa fad'uhu mukhlisina lahu ad-din ya shafi tauhidul uluhiyya. Alhamdulillahi rabbil alamin ya shafi tauhidul rububiyya. To kaga yadda salaf suke ta'amuli kenan da abin da Qur'ani ya faɗa. Duk abin da kake son ka faɗa cikin tauhidul hakimiyya, ka sa shi ya shiga cikin tauhidul uluhiyya dan tabbatar da ibada ne ga Allah. Ibada ga Allah kuma ya shafi ibada ta ash'air ta abudiyya kamar sallah, zakka da aikin haji, ya shafi bauta masa ta hanyar ban hukuncinsa wajen hukunce hukuncen mu'amala na rayuwa, wanda shine tauhidul hakimiyya ga waɗanda suke son su abin nan ɗinsa. Ina fata mun fahimci wannan. Yawwa, ina ga sai mu take ta haka karin abin nan, ku tara tambayoyin sai mu sa a darasin gaba insha Allah. Assalamu alaikum.